Kai ma akwai abun da Allah ya baka bai bani. A gida ni ne Muhammad. Allah gumin jikinka, gumin jikinka. Yanzu kana so ka je ka nemi wani abu a gun mutum mai shi yana ma kwana-kwana. Kar ka yi dogon zance, ka nemi don Allah ka nema guntun katifa. Ka shiga wurin da yana da ɗan ɗumi kaɗan haka za ka yi gumi. Mu da muna yin wannan, muna neman mangal ne mu saka wuta a ciki. Idan wutan yayi zafi za mu zauna kusa da wutan, za ka ga duk ka zama gumi, sai ka goge da guntun katifa. Ba ka goge ba, sai ka kira sunan mutumin da za ka je gun shi, ka ga adadin abun da kake so ya mai shi ya baka, ka tofa. Sai ka saka guntun katifan a wuta yayi ƙone, zai yi hayaƙi, ka yi hayaƙi da shi ka fita. Duk wanda ya ji ni yanzu ka faɗa. In ka je za ka zo da wannan abun, sai dai in baka haɗu da mai shi ba. Wallahi in ka haɗu da shi za ka zo da abun. Ko ma me ni na faɗa ku gani. Na ba da shi fi sabilillah. Mai gida, ganyen aya idan kika, ko kuma wannan na mata ne, idan kika daka jiya ganyen aya, ganyensa na sama, kin san yana kaman kajiji, to iya ciyawan saman ne zaki yanke da yawa ki daka shi. In yayi laushi ki kwaɓa da lalle, ki yi har lalle da shi ki gani. Kafin lalle ya kode Allah zai aiko miki da namiji na gari. Idan yaronka yana shaye-shaye, an buga an rawa bai yi ba, ka nemi ganyen ayan, ganyensa cikin hannu ɗaya ma yayi, ka busar ka daka. Doki yana da wani gashin wuya ya sauka tsakanin kunninsa guda biyu zuwa goshinsa. Iya wannan gashin goshin ne za ku yanka kaɗan, ka zuba a kan ka wannan ganyen ayan, ka ƙona su tare zama toka. Ka zuba mai a ɗanyen nono lita 2, ka zuba ruwa a ɗanyen nono, sai ka bashi ya shiga bayan gida ya yi wanka ɗaya da shi. Ya haramta, ko da giya yake sha zai bari. Sirri ne mai sauƙi amma muna karɓar kuɗi da yawa da shi. Saboda za ka canza rayuwarsa ne, shi da kansa zai yi mamaki. Yana karatun kanshi baya ɗaukawa, yana yin kaza baya ɗaukawa, karatu yana baka wahala. Bari in baka na karatu. Gidan zuma, abun tsakin zuman nan da ake matsewa, shi zaki nema. Idan an yi ruwan sama, ruwa yana sauka ai amma yana maƙale a jikin bishiya. Zaka je da katifa ne ka saka a wannan ramin bishiyar. Kaman ne, kaman ne, kaman ne, kaman ne haka. Ka samu ruwa kaɗan ai ka zo ka zuba a kan wannan tsakin zuma. Ruwan saman ba sun kwaɓu sosai ba, ka kwaɓa. Sai ka zuba a ruwan shayi ko kuma ruwan zafi ka ringa sha kullum, za ka kwanta. Na baka kwana 3. Kwakwalwanka ne zai dawo sabo. Ai wasu suna amfani da kwakwalwan jaki. Dalailul Khairati, ga bidiyo naka. Aya yana da ciyawu. Ciyawan aya wanda komai naka ya rubuce, komai naka ya tsaya, baya yiwuwa kwata-kwata. Inda ake tono aya, zaka nemi ciyawan da ya fito sama. Zaka gan shi ai. Ciyawa a sama. Kaman kajiji ciyawan yake. To ciyawan ne zaka cire da yawa kaman cikin hannu bakwai haka, ka saka tukunya, ka wanke, ka tafasar. Idan ka tafasar in ya nuna zaka ji yana ƙamshi mai daɗi. Wannan ƙamshin ya fito ya nuna sai ka tace. Mai gida, ka yi wanka ɗaya kawai kar ka sha. Wanka ɗaya tak. Za ka ga ikon Allah. Billahi in ka yi a shekarar nan, har shekara mai zuwa ba wanda zai iya aje hannu a kanka. Gaskiya ne. Ba ana sokan inuwan mutum ba, ai ana sokan inuwan mutum. In ka zo ka wuce yanzu inuwanka ya taɓa wani wuri, in sun ga wannan gurin, ko ka tafi fa ana sokan inuwanka, komai in ka yi ba zai yi. Mai gida, aikin mugunta na san su iri iri, iri iri. Idan ka cire guminka haka da yawa, ka cire gumin jikinka haka da yawa, ka goge da dasta, dastan ka jefa a cikin ɗanyen nono, ka nema jan goro uku, fari uku, ka saka ƙwarya, ka je ka aje a gun da mutane suke wucewa. Akwai abu ƙwaya ɗaya za ka sa, ba na son faɗa saboda me yasa, ba wai na yankar da sirrin ba ne. Wayansu ne za su yi mugunta da shi. Ka gani? In ba haka ba zan baka yanzu. Bai dame ni ba, yana da shi da yawa. Sai ka aje a hanyar titin da ake wucewa, amma dare sai ƙarfe 11 in ka aje sai ka tafi. Idan abun hawa ya zo ya zubar shi kenan. Amma abun hawan ne zai zama sadaka. In mutum ne ya zubar, shi mutumin ne zai zama sadaka. A take za ka ga kwana 41 ka riƙe anguwanku gaba ɗaya. Komai kai ne, komai za ka siya, kuɗi zai ta zuwa ma ne, control zai ta zuwa ina, ina, ina. An gama. Kuma wannan ba wanda zai, duk wanda ya yi roƙon Allah zai dakatar da kai, a'a, ba zai yi ba, aiki ma ba zai yi. Sai wannan shekaran ya juyo. Mai gida, yana da sirrika, in na ce maka ban da shi ban gaya ma gaskiya. Ka gane? In na ce ban da shi ban gaya ma gaskiya. Wanda yake da ciwon ido, ko kuma idonka ne baya gani, ko ciwon kunne, ko ciwon haƙori, ka saurara bidiyon.
Kar ka yi wata wata, kar ka je gun malamai, kar ka zo wurina, kar ka je gurin ire-iren mu dan an bata mana suna wai mu masu shirka. Ka yi wa kanka. Ka nema 'ya'yan kanya cikin hannu haka, ɗanye fa wanda bai nuna ba, ka daka. Yana da farin ruwa ai, ka sa farin ruwan a bulumboti, ka ɗan ɓula bakin bulumboti. In za ka kwanta za ka ɗiga idonka, ba zafi. In ka kwanta ka tashi a safe za ka ga idonka har yana so ya manne da kashin ido. Ka goge, ka wanke. Daga nan ma za ka ga ganinka ya ƙaru. Ka gwada ma. In kana da ciwon kunne ka ɗiga kunne. In akwai tsutsa zai fito. In kana da ciwon haƙori, in yana da rami ka ɗiga. In babu ka sa a bakinka ka kurkura bakinka ka tofar, za ka ga idan ka kurkura da farko, na biyu, na uku, na uku za ka ga wani jini kaɗan kaɗan yana fita ko kuma wani abu baƙi yana fita. In ya juma zai daina shi, ba kai ba ciwon. In ka karye, in mutum ya karye yanzu kafin a kai shi gun masu ɗaure karaya. Ka saurara bidiyon nan. Tsofon gado wanda mutum yana kwanciya kai katako ne ya gaji ya fitar ya je ya sayar ko kuma ya zubar. Ɓarin katakon za ka nema. Ko kafan itacen ne, ko kafan gadon ne, ko samansa ne itace. Gado dai na katako. Ka ɓantare kaɗan a ciki ka je ka ƙona. In zai zama toka duka ka ɗau tokan ka shafa wa karayan tukun. In ya bushe sai ka je masu ɗaure karaya. In sun ɗaure shi kenan ba zai ƙara tashi karaya ba. In kuraje ne a jikinka, ka shafa kurajen ka gani. Wanda yake da ciwon kansa a cikinsa, wanda yake da ciwon kansa a cikinsa, wanda ya ƙi fita kwata-kwata. Sirrinsa zan baka yanzu. In ka ji kar ka zo wurina don Allah, ka yi wa kanka. Za ka nema mazamfari, mazamfari da yawa, kamar ɗauri uku. Nonon kurciya ɗauri uku, ka haɗa su ka dafa su. In ya nuna sosai ka nema zuma cokali 3 ka saka a ciki. Ka ringa cika cikinka amma da ɗumi-ɗumin sa ake sha. Kansan ko da ya kasance ya yi kuraje, wannan zai zama kamar gam ne, zai manne, zai manna, zai matse kuraje ne. Za ka ga minti 35 za ka fara ba haya. In ka duba ba hayan ma za ka ga daban ne da na kullum. Ya fasa zai cire ba abin da zai same ka. In ka sha wannan kwana 33 ka daka. Ka je a yi ma test ba za ka kansan ba, ya mutu ya tafi. Na baka fi sabilillah. Ka je likita ya ci miliyan 5, miliyan 6 jikinka, gashi wannan na baka fi sabilillah, za ka iya magani da shi ka aje kuɗin ka wurin. Idan ya yi kar ka kira ni a waya. Kar ka ce mun na gode, ka gode wa Allah da wayanka da datanka da wanda ya kera TikTok. Ni ka bar ni. Abin da Allah yake bani ya ishe ni. Ba na so ka kira ni a waya, ba na so ma ka ce mun ka gode. Ban so. Ban so. Ba na son maka. In adam yanzu idan kana wani abu zai ga kaman kwaɗayi ne, zai ga kaman wani abu ne. To ni ba irin wannan ba ne. Matsayina ya fi yau. Sai sa ganyen doya, idan mace ta rasa aure kwata-kwata, in ka samu ganyen doya ka tafasar ka ringa wanka da shi. Kar ka sha, wanka na ce. Na baka sati 2 jiya. Wallahi Allah zai aiko da miki miji kyakkyawa da ranki yake so. Ganyen doya kenan. Jijiyansa na ƙasa wanda yake jikin doyan, wanda komai in ka samu yana watsewa. Ka tsinka wannan na ƙasan kawai, ba doyan ba. Abun da yake ba doyan rayuwa a ƙasa. Ai ana tsinkawa ana bari. Wanda aka tsinka ne kai ma ka tsitsinka, ka daka shi. Ka sa turare a ciki, kullum za ka fita ka shafa hannayenka guda biyu. Kuɗinka zai zo. Abun da yake wargaje kuɗin mutum baya zama, bari in gaya maka. Gashin hammatan kan da kake cirewa kana jefarwa, shine yake watsar da kuɗin hannunka, ko ka samu kuɗi ba zai zo. Idan ka aske gashin hammatanka ka tara ka saka a leda ko a tsumma ka binne, kuɗinka ba zai watse ba da yardan Allah. Kaga wannan sirri ne wanda baka sani ba. Gashin gemu ko gashin baki yanzu idan ka aske kar ka jefar. In ka jefar duk wanda ka gaya magana ba zai ɗauka ba, ba zai yarda ba ma. Ko 'ya'yanka kana musu magana ba za su yarda ba, amma kana tarawa za su amince da kai, za su yarda. In ka faɗi magana ma Allah ba zai yarda ka faɗi banzan magana. Gashin gemunka yana ba namiji matsayi ne. Kamar kana neman babban matsayi a gwamnati ko a wani abu. Idan ka zo ka aske gemunka za ka ƙona wannan gashin ne, kana ji. Tunda da maza da kake magana, in ka ƙona gashin gemu wanda ka aske ne, sai ka saka a mai, ka kwaɓa da mai ka ringa shafa, ko ka saka turare ka ringa shafa in za ka je gun neman aiki. Mai gida, sati 2 za su baka wani aiki da yardan Allah. Kaga gashin gemu ya ma amfani ba. Guminka yanzu, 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 yanzu kai. Kaga mu 400 ne a gun malamin mu da mutum huɗu. Mu mutum 400 ne da mutum huɗu almajirai a gun malamin mu. Qur'ani ya koya mana, bai koya mana wani sirri ba.
Sirrin mu muke cire kuɗin kanmu mu je gun wani malami a dutse ko kuma a wani ƙasa daban mu je mu yi karatu a wurin shi wata 2 mu dawo. Ko kuma in damuna ya yi za mu je mu yi musu noma. Hatsi ya nuna mu yanka hatsi, a daki hatsi a saka a buhu a kai gidansu tukuna su ba mu sirri ƙwaya ɗaya tak. Ka gani kuma a wurin zama na zan baka sirri 10 yanzu. Ƙwaya ɗaya tak. Shekara muke muna noma mai muna noma. Mutane ba ɗaya ba ne. Alkawari na yi wa Ubangiji ba zan saba ba. Sai lokacin da Allah ya ce abun ya dakata zan tsaya. Amma muddin Ubangiji bai ce mun ka dakata ba, kai saka dakatar da ni ba wallahi ƙarken ka. Ko waye kai? Ka zamo kana aman wuta mai gida ƙarken ka. Na riga ka bin Allah. Allah ya ce wanda ya karanta kul huwallahu.